Shiru ne ina sauraron nasihar da malamin tafsirin yake mana akan rayuwar aure a lokacin, musamman lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda mata suka mu'amalanci mazajensu. Kuka nake sosai, musamman da na ji yadda matar da manzon Allah ya ce Jilalibi ya je ya nemi aurenta. Iyayenta suka ɗan so jan jiki akan auren. Hawaye ne ya zubo min, musamman yadda mahaifina ya rasu da bakin ciki na. Ba komai ya janyo min hakan ba sai yadda matar da manzon Allah ya ce a bawa Jilalibi ta ce wa iyayenta, "Abba na, manzon Allah ne fa ya ce Jilalibi ya zo neman aure na, kuma ku ce ko ba nan ya turo ba, Abba, manzon Allah ne fa ya nema mishi aure na. Me ya fi haka gata? Na amince zan aure shi." Wani irin kuka ne ya ƙwace min lokacin da malam yake faɗar haka. Har murya na na tashi a cikin ajin, kowa sai juyawa yake yana kallo na. Saboda yadda na ɗaura kaina akan kujera ina kuka. Anin Muhammad Bello, lafiya kike kuka? Malam ya tambaye ni, tashi ne na ce, "Afuwa malam, zan iya tafiya gida?" Murmushi ya sannan ya ce, "Za ki iya tafiya." Daukar jakata ne na fito a hankali ina shashshekar kuka. Kafin na yi kuka na yi hutu na kai sau bakwai kafin na isa gidanmu da yake bayan makarantar Rariya da ke anguwar Bakin Kura na cikin garin Bauchi. Tun daga bakin shagon Maude na ga matasan da suke sayar da shayi ƙofar gidanmu suka taso tare da amsar jakata. "An ta anin, me ke damun ki, ko jikin ne?" "Babu komai, kawai haƙƙin shi da na mahaifina ke bibiya na. Na kasa samun sukuni. Yaushe mai da zai dawo gare ni? Ni ba wai na koma rayuwar shi ba, yafiyar shi da yar shi nake nema." Sai haƙuri, dama abin da ake jiyewa kenan. Kai za ka ƙirƙiro matsalar ka sai ka ga kamar Allah ne ya ƙirƙira maka. Ya faɗa mata haka tare da raka ta cikin gidan. Sannan ya fita ya haɗo mata shayi mai kauri tare da soyayyen kwai da biredi ya ba wa yara suka kawo mata. Kallon abincin ta yi kuka na kuma zuwar mata. Kyakkyawa ce, fara irin jajjayen nan ce. Gaban goshinta kwance yake da gargasa. Manyan idanuwanta wanda suka wadaci fuskarta, sai hanci dogo mai shegen kyau. Gashinta da ya kasance ja saboda yanayinta zai tabbatar maka da cewa ita ɗin ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce, ko da tana haɗe da Hausawar ita ruwa biyu ce. Dago labule aka yi cikin harshen yaren Igala aka ce mata, "Anin, me kike nufi? Za ki zauna ne ina miki aiki baki da abin yi sai zama a ɗaki ana kawo miki abin da ranki yake so?" "Mama, wallahi bani da lafiya. Daurewa nake kawai." Cikin jimami irin na mahaifiyar da take da kaso 70% na laifin da 'yar autarta ta aikata, yasa ta kau da kai tare da cewa, "Allah ya sauwaƙa, kuma ko ki fito daga ɗakin, domin zama da kike a ɗaki yasa yanzu duk inda na shiga ake nuna ni da sunan uwar mai ƙanjamau." A wani irin sauri na ɗago kai mai cike da ban tsoro, jikina yana rawa, bakina yana rawa, na ce mata, "Mama, ni ce nake da ƙanjamau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace, wayyo Allah na. Shikenan mutuwa zan yi." Ba na faɗa cikin wani irin kuka. Jikina yana rawa, shi yasa mama duk 'yan ajin suke guduna, ashe suna min kallon mutuwa ne. Wayyo Allah na, na kuma ɗaura hannu a kaina tare da sake kuka ina ihu. Jikina yana rawa. Fitowa Umma ta shigo ɗakin ganin yadda nake kuka tare da matsa kaina cikin matsanancin kuka. "Anum, albarkar Ubangiji, me ya faru?" Nake hannunta na yi tare da rawar jiki na ce mata, "Umma, ashe kallon mai kanjamau ake mun. Umma, kowa gudu na yake, Umma, dan Allah ya zan yi? Umma, na cuci kaina, Umma, ya zan yi da haƙƙin baba malam? Umma, mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi. Umma, zuciyata za ta buga, Umma." Cak numfashinta ya tsaya a rikice Umma ta fito daga ɗakin tana faɗin, "Maman Aminu, so ki taimaka min, yarinyar nan ta suma fa." Taɓa baki ta yi sannan ta ja tsaki, sannan ta wanke hannunta, kasancewarta tankaɗen gari take. A hankali suka shirya ta sannan suka ɗauke ta tare da kiran babban yaron gidan Hafiz. Sannan suka leko waje aka kira Nafif aka ɗauki Anum aka saka ta a Nafif. TH Bauchi. Emergency aka wuce da ita, zuwa suka yi aka biya kuɗin sayan kati tare da kuɗin ganin likita. Bayan sun gama, da kyar aka turo wata nas aka duba ta tare da saka mata ruwa, sannan aka ba su gado. Maman Anum tana gajiya da zama ta dawo gida tana tsaki tare da mai da hankali gurin aikinta tare da ƙananan magana. Ita ba tsanar Anum ba ne, asali ma ba ta yarda ba ta da yar da take so sama da Anum. Yaranta bakwai a cikin gidan Malam Bello, amma dukkansu babu wanda ya yi mata laifin da Anum ta mata.
Kwalla ce ya zubo daga cikin idanuwanta tare da ci gaba da aikinta. Hankalinta a rabe yake, haka ta gama aikin, amma kuma don ta ba wa masu amfani da laifin Anum akan ta haushi ya sa ta hiɗiye zuwa gare ta. Tana gama ta kira Aminu ya zo ya ɗauki abincin ya kai masa asibiti. Ya shigo da yaran shi Na'im da Na'ima suka shiga mata kiriniya. Mama, dan Allah ko za ki je ki duba ta, wallahi Anum zuciyarta ya kumbura sosai, ya faɗa a sanyaye. Allah ya bata lafiya, ta faɗa mishi tare da bashi abincin da zai kai asibiti. Mama, Aminu kenan, lokacin da Anum take matsalar aurenta me kuka ce mu? Ni ce nake saka ta take kashe aurenta. Ni ce ma na saka Anum take amsar yarinyarta. Ni ni ni. Jikin shi ne yayi masifar sanyi. Tana nufin tana riƙe da abin da aka mata. Mama, ki yafe mata mana, ya faɗa muryar shi na rawa. Dan Allah, ya faɗa a sanyaye. Ni dama ai na yafe mata, mama mu je ki ganta mana. Miƙewa ta tana faɗin mishi cewa ina son zuwa Lakwaja fa domin na samu labarin Mayoda ta haihu. Kallon ta yayi tare da sunkuyar da kai. Allah ya kai mu, ya faɗa a raunane. Sannan ya ɗauki kayan abincin ya fitar da shi ya saka a motar. Sannan ya zo ya kama yaran shi suka fita tare. Sai bayan fitar shi ya zauna, ta zauna ta yi kuka ta kuma kai kukanta. Sannan ta yi alwala ta yi sallar isha'i, bayan ta idar ne ta ɗaura da shafa'i da wuturi. Tana zaune har lokacin da matar Alhaji suka shigo, suna bayan gidansu ne, da yake gidan babban gida ne a unguwar, kuma ga shi dama can baya an yi koyarwa na almajirai, baya rabuwa da almajirai. A asibiti kuwa jikin da sauƙi domin ta yi barci har ta farka aka kawo mata abinci. Koma gefe na yi ina kallon yan uwana, dukkansu maza biyar, mata bakwai da ni takwas. Anum, ciki ki ci abinci mana. Haba Hauwa'u na, ki ci ko kaɗan ne, in ji yaya Hafiz. Kofin ti na amsa tare da kafa kaina ina sha ina kallon wata rayuwar da na sake ya ƙwace min. Cirewa na yi tare da kallon su. Ba za ka ce ya dawo min da yarinya na ba? Ni wallahi yarinya na za ku amso mini. Ina faɗar haka tare da kuka ina tura komai sai da aka min allurar barci. Kallon su ne sakamakon barcin da ya lulluɓe ni. Wai da gaske ina da kanjamau? Daga haka barci ya kwashe ni. Shiru ɗakin yayi tare da sunkuyar da kansu kafin Anta Hadiza ta ɗago kai ta ce, "Dan Allah ina Anam ta ji wannan labarin?" Ina ƙoƙarin kar ya isa kunnenta amma sai da ya faɗa. Kar ku ga laifinta, maman ku ce ta gaya mata. Tunda ta ji haka ta gigice baki ɗaya, amma wallahi babu wanda ya tasa zancen. Kallon Umma suka yi tare da cewa yanzu mama ce ta yi haka da saninta? Girgiza kai ta yi sannan ta ce musu, kar ku ga laifinta, ku ne kuka aikata haka, ku ne kuka tunzura tsakaninsu. Anin ba laifinta, mamanku tare da malam suka bata Anum. Shi malam ya yi haka ne kasancewar ta karama da ta zo cikin manya irin ku. Anum yanzu ta cika shekaru 24, daga shekaru 17 komai ya taɓarɓare mata. A ce a ƙarancin shekaru irin na Anum ta yi aure biyar, ga na shida a kanta ya tafi bai dawo ba. Wallahi ban taɓa ganin zanen ƙaddarar da yake sha te da ban mamaki ba. Ban taɓa jin ko ganin ƙaddarori masu girma irin na Anum ba. Tana ƙaramarta ta san damuwa masu yawa. Wallahi na tausaya mata sosai, amma Umma ki bar tausaya mata domin abin da Anum ta yi yayi yawa. Yarinyar da ta haihu ta juyawa yarta baya. Kowace uwa tana sadaukar da rayuwarta domin yarta, amma abin juyawa yarinyar baya ta yi. Ki duba girma irin na Maude, ƙarfi da jarumta, bawan Allah nan sai da ya zuba gwiwar shi biyu a ƙasa yana roƙonta, yana kuma roƙonta amshi yarinyar nan. Nan limamin masallacin Izala ya zo har ƙofar gida sa aka kira Anum, ya yi mata nasiha ya bata yarinyar. Ta ce wallahi ba za ta amsa ba. Ya kuma haɗa ta da limamin masallacin Sheikh Aminu bakin kura. Ya roƙi yarinyar nan amma fa ta ki birninta, ta koma gidan wancan mutumin da bai san darajarta ba. Haka ya Abubakar ya yi ta faɗa kamar zai dake su, kuma duk haushin Anum ne kawai da yake cin shi a rai. Yarinya dai shegen taurin kai, bata farka ba sai dare. A hankali take bin ko ina da ido, kasancewar tana jiyo sautin muryar mutane ya sa ta kuma ware idanuwanta. Tana jin wasu suna gaisawa tare da tambayar ya mai jiki. Ƙoƙarin tashi ta yi aka ce mata koma ki kwanta. Sannu, Allah ya baki lafiya. A Umma, jikina ciwo yake min, na gaji da kwanciyar haka. To bari na saka miki matashi a bayanki. Gyaɗa mata kai tai tare da miƙewa da ƙyar, sannan ta jingina da matashin. Ruwa ta kawo mata a cikin buta da yar baho ta yi alwala tare da bata hijab ɗinta. Dan ta san ko da za ta ce ta ci abinci ba ci za ta yi ba, sai ta gabatar da sallolin da yake kanta. Tunda ta fara take zub da kwalla.
Tare da kai kukanta gurin Ubangiji. Duk da sallah a zaune take, amma sai da ta sauke tun daga azahar har isha'i, sannan ta ci gaba da addu'a tana share kwalla. Shigowar wasu tawagar maza kusan su shida tare da jami'an tsaro ya sa ta tadda sallah dole. Murmushi ɗaya daga cikin su yayi tare da gaida Umma, tare da tambayar ta ya jikin Ano. Ta ce mishi jiki da sauƙi, Alhaji Ibrahim, matsalar dai da sauƙi, kawai rashin sukunin zuciya ke damunta. Shiru yayi sannan ya ce mata kuma ya dace yanzu ta fara ɗaukar haƙuri da wannan tunanin ba, dan babu wanda ya isa ya kauce wa kaddarar shi. Idan za ta iya ta yi min magana, sai na tuntuɓi abokina kwamishina shari'a, zai iya kai al'amarinta zuwa ga babban alƙalin jiha, kuma zai raba auren ba tare da wani matsala ba. Wani irin duka ƙirjin ta yi, bata san lokacin da ta ɗago kanta tana kallon shi ba. A yau ta kuma tabbatar babu adalin mutum kamar Maude. Mutum ne da ya san darajar kanshi da kuma mutumin da suke rayuwa da shi. Sallama ta yi tare da kankanta idanuwanta sannan ta ce, "Na gode da concerns, amma ka sani ko shekara 1000 zai yi ina a nan ina jiran shi. Please stay away daga inda nake, bana son damuwa kuma bana son ganin ka. Haka yana tuna min bayana, dan Allah na roƙe ka kar ka kuma zuwa." Ta yaya ma za ta kuma aikata kuskuren baya a cikin hankalinta? Ai ko ina ko na baya ma ta yi haka ne saboda muradin zuci tare da rashin sanin darajar kai, amma a yanzu da ta san ciwon kanta, Maude ya tafi ya barta da ciwon zuciya. Wallahi ba ta jin za ta iya ɗaukar kasadar da ta ɗauka. Wannan ma ya ishe ta, wannan ma ya wadatar da ita. Tana neman yafiyar Ubangiji akan wanda ta yi, Allah ya yafe mata, ba za ta kuma kai kanta zuwa ga halaka ba. Tana ji tana gani ta zama abin kyama lokaci guda ana shirin laƙa mata sharrin da take neman kashe mata rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ta yi wa rayuwarta adalci kuwa? Anya ta yi wa iyayenta adalci kuwa? Yaushe haƙƙin mahaifinta zai daina bibiyarta? Yaushe kukan da ƴan uwanta suka yi akan ta zai daina bibiyarta? Ta lalata sunan gidansu, ta ɓata tarbiyyar gidansu, ta kuma yi wa yaranta tambarin da har abada ba za a daina kallon su da shi ba. Ƙarfi da yaji ta lalata gobanta. Za ka iya zana abu da fensil ka goge, amma da zarar ka zana da biro ba zai taɓa gogewa ba. Haka zanen kaddara yake. Babu wanda ya isa ya goge maka don kar wani abu ya same ka. Ubangijin da ya tashi halittar ka sai da ya cika maka komai naka, arzikinka, talaucinka, kaddarar ka, sannan ya ɗiba maka wa'adinka, yadda matuƙar ya cika babu sauran jira ko ƙarin lokaci. Da a ce tun farko ta hango wannan yanayin a lokacin da take ganiyar ƙuruciyarta, to ba makawa da ta sake lalle. Da a ce yanzu ne abubuwan da ta aikata za su faru, da wallahi ba za ta kuskura ta bar shi ya faru ba, duk da akwai ratar kaddara. Ana iya samun damar gyara kusakurai, amma ba kowa Allah yake ba wannan damar ba, sai wanda ya so kuma wanda ya yi niyya. Me yasa wannan tunanin bai zo mata ba? Me yasa wannan nazarin bai taba kawowa a ranta ba? A yau ta yi da na sanin kasancewar ta kyakkyawa mai kyau da haiba. A yau ta yi da na sanin rashin mai da hankali ta ribanci lokacinta tun kafin lokacin ya ƙure mata. Yau tana ji tana gani, amma duniyar da ta zaɓa ta juya mata baya. Mutumin da bata ɗauka a komai ba shine yau take neman dacewa ko za ta gan shi. Me yasa a lokacin da ya zo mata da alkhairi bata fahimci haka ba? Ta ya aka yi bata fahimci alkhairin shi ba? Sai yanzu da ya yi mata nisan nisa, ya yi tafiyar bazata a rayuwarta. Lokaci guda ya yi mata baya ba zani. Yan ba ta aikata abin da zai kai ta ya baro mata ba. A cikin shekara guda komai ya juye mata. Ta rasa mahaifinta mai mungun ƙaunarta. Share kwallar da suka zubo mata ta yi sannan ta ce mishi, "Don Allah ka bar ni da ciwon da yake damuna. Don Allah ka rabu da ni, ka je kawai, ba na son ganin ka. Na san da ciwo a rayuwata, yadda duk wanda ya raɓe ni sai na goga mishi. Me yasa ba za ka fahimce ni ba? Me yasa ba za ka tafi ba? Me yasa har yau ake da burin sai ka mallake ni? Anya ban sadaukar maka wasu abubuwan masu yawan gaske ba? In dai haka ne to na cancanci ka rabu da ni, ka je ka yi rayuwarka ka bar ni na ji da ciwon da zuciyata take. Don Allah ka tafi ka yi nesa da ni. Kar ka kuma tunani, idan da hali ka manta da ni. Ka je ka yi rayuwarka da zuzu tare da masu ƙaunarka. Ka bar ni na jira tsammanin zuwan shi. Na san na yi laifi masu yawa, amma don Allah ka tafi ka bar ni na ci gaba da neman yafiya. Me ya amfanin baɗi ba rai? Me yasa ba za ka gane abin da nake nufi ba? Don Allah ka je, ba na son ƙara ganin ka a rayuwata. Iya haka ma ya ishe ni." Ta rushe da kuka sosai wanda duk yanda kake da rashin imani sai zuciyarka ta girgiza. Duk yadda ta so tsayar da kukan yaƙi, asali ma sake samun damar fitowa yake. Za ta iya cewa tun rasuwar Malam rabanta Don har sai da aka mata allurar barci, tana barci tana jin shashsheka. Shigowar 'yan uwanta manya maza ya sa kwamishina miƙewa tare da miƙa wa yayanta maza hannu. Suka gaisa a mutunce kamar yadda suka saba idan suka haɗu. Kallon juna suka yi tare da cewa, "Umma, ya jikin nata? Na ji tana shashshekar kuka." "Wallahi zuwa na ya sa ta kuka, insha Allah ba zan kuma zuwa ba. Amma zan turo iyalina tare da su Hisham da Hisam. Hishima da Hisham. Allah ya kai mu da rai da lafiya," in ji Umma. Juyawa ya fita, har ya kai bakin ƙofar ya juyo yana kallon Anam. Cikin sanyin jiki ya girgiza kai ya fita. Masu kula da lafiyar shi suna take mishi baya. "Umma, waye ya gaya mishi bata da lafiya?" in ji ɗaya daga cikin yayinta. "Bashir, ban sani ba, kawai ya na gan shi ya zo ne," ta bashi amsa a taƙaice. Tsaki ya sannan ya ce mata, "San bana ƙaunar bawan Allah nan, amma rabo ya haɗa mu da shi, kuma ban kuma jin haushin ɗan banza ba sai da na ji ya auri Zozo. Allah ya kyauta, bana son ɗaura wa kai damuwa, banda damuwa ina ruwanka da shi? Sarkinka ne tun da ya auri ƙanwarka, sai ka kama kanka in dai ba neman karanta kake ba. Kaga yadda suke da Amina, haka yayi haƙuri da abin da yayi mata, balle kai da rashin jituwarku da Anum yayi." Shiru yayi, murmushi ɗaya daga cikin su yayi sannan ya ce mata, "Umma, ni fa abin da Anum ta yi ban ga laifinta ba, saboda ita kanta mamanmu ta ki zuwa duba ta, sannan tana jin zafin Anum ne saboda rashin shayar da yarinyar nan. Kuma abin da na sani, da a ce Anum ta anshi yarinyar, to ba makawa ba za ta natsu ta fahimci girman soyayyar da malam ya yi mata ba. Ko jiya ta turo min sako tana kuka tare da cewa ita tana sane da ita ce ajalin malam, ba kamar yadda ake faɗa ba ne, hatsari ya yi ba. Wallahi duk sai na ji ta bani tausayi. Duk da fashin da nake da ita, sai na ga babu amfanin na ci gaba da wofantar da ita, domin Allah ya gani ba ita bace sanadin malam, hatsari ne yayi, kuma ya zo daidai da ya bata da bacin ranta, shi yasa take ganin kamar ita ce ta yi sanadin shi." Yi maganar ka haka yake Usman, amma kuma ai laifin ta kafewa da ta yi akan ba za ta shayar da yarinyar ba shi ya fusata kowa. Sannan ni da kaina na ji ba wani ba ne ya gaya min tana faɗin wallahi babu rabon shayar da 'yar matsiyaci a jikinta, don haka duk abin da zai yi yayi. Kuma da na karanci al'amarin sai na fahimci tana fama da kansa Allah ya yi mata ne, tana tutiya da abin da Allah ya bata ne. Da a ce Allah bai bata kyau da tsarin halitta ba, da babu abin da zai saka ta raina Maude. Yusuf kenan, kana wasa da kaddara, matuƙar Allah ya zana maka haka a cikin kaddarar ka, babu yadda zaka goce mishi. Shi yasa ake fatan kyakkyawan kaddara, in ji Nura. Su huɗu ne mazan tunda suka fara, su uku ma na hudun wanda ya fi su shekaru bai ce komai ba, asali ma miƙewa ya tare da kallon agogon hannun shi, ya miƙe tare da cewa, "Allah ya kyauta, ni da wannan mutumin zai ji da ya haƙura da zuwa gurinta, saboda yanayin da take ciki ba ta buƙatar damuwa." "Yawa ya Sadiq, ni ma abin da nake nufi kenan, a bar ta da samu natsuwar zuciya," in ji Bashir. Haka suka yi ta tattaunawa har kusan 9 na dare kafin suka fita daga asibitin da ke suna emergency ne. Kallon Umman Sadiq yayi sannan ya ce mata, "Zan turo Rulwanu da bargon yanzu nan, yau ban ga Amina ba." "I, shi yana da ta ɗawainiya da mu, ya kawo abincin amma bai kuma dawowa ba. Ina ganin halin da yarinyar take ciki ne ya ki dawo da shi." "To ba damuwa, sai da safe," ya ce mata, ta amsa da "Allah ya tashe mu lafiya." A hankali ya fito daga cikin yana kallon yan uwan shi da suke jiran shi, yana zuwa ya buɗe motar ya shiga, dukkansu suka shiga ababen hawansu suka bar asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa. Bayan minti 15 can sai ga wani matashin, amma ba yaro ba ne, domin ya kai irin 31 ko da biyu. Cikin ɓata rai ya gaida Umma sannan ya kalli inda Anam take kwance ya ce wa Umma, "Ba dai abin da nake ji a gari ba ne yake damunta?" Wani banzan kallo Umma ta yi mishi sannan ta ci gaba da abin da take. "Umma, ina magana kin ki kula ni, wallahi ka fita idanuwa na kafin na batar da kai da ƙarfin tsiya, mara kunya kawai. Idan shi yake damunta kai sai ka shirya zama da masu lafiyar. Rilwanu, ba na son abin da ake fa. Ba na son damuwa fa." "To Umma, Allah ya huci zuciyarki." Daga haka ya ijiye barguna biyun ya koma gefe yana kallon ta. Miƙewa ta ta ɗauki ɗaya ta lulluɓe ta da shi sannan ta koma gefen tana ci gaba da cin abincinta. "Umma, ina jin ka." "Umma, kunne yake ji." Dama na ce za ku jima ne a asibitin, a nan za mu tabbata." "Kai Umma, ko me na yi sai ki zafafa, kawai tambaya ne fa, idan ban ji duka ba ba zan daina zafafawa ba." Shiru yayi tare da cewa, "To shikenan, tunda Anin ba za ta yi laifi ba. Kowa kai wa Anin magana sai a shiga jin haushinka. Tashi ka tafi tunda baka da hankali." Ba musu ya bar asibitin tare da mata sallama dan.
Dan matuƙar akan Anum ne, Umma sai ta iya kai wa mutum duka babu gaira babu dalili. Haka suka kwana a cikin asibitin. Umma kan ita sallah ma take yi, dan ta san ƙarfe 4 na asuba za su farka a ce kowa ya fito waje za a yi shara da goge-goge. Haka ce ta faru kuwa. Asubar farko aka tashe su, ita mara lafiya na gado, ko masu jinyar za a kora su waje. Da sassafe maman Amina ta zo ɗauke da abin karyawa tare da kayan Anum kala biyu sai na Umma. Sannu maman Abubakar, ya kwanan sauro? Da yake ta san mama bata da wani Hausa sosai, don haka ta ce mata alhamdulillahi, ya ke ma kika kwana? Lafiya lauya mai jiki? Ta tambaye ta tare da kallon ƙofar emergency. Da sauƙi kenan za mu ce ba tun da ƙirjin ya yi mata sauƙi. Taɓa baki ta yi sannan ta tura mata abincin gabanta tana faɗin, ga abin karyawar ku nan. Mun gode. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.